Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 48. Cikin da murmushi ya ce, "Are you awake? Mufida, see your friends," ya faɗa yana mai ƙoƙarin ɗauko bebin. Dakata ya Muzaffar, ta faɗa, haɗe da ci gaba da faɗin, "A cikin promise ɗinmu babu wannan." "No, it is my turn, my promise," ta faɗa tana mai zolo masa hannu alamar ya bata. Wani irin raras gabansa ya ba da wani irin sauti. Bai taɓa tsammani idan Mufida yau za ta iya salwantar da baby, balle har ta kai ga neman saki ba. "Ya Rabbi, why did I take this promise to her?" ya faɗa yana mai kai kallonsa ga baby da ke kuka slow slow irin nasa na jariri. Ya kalli yarinya, ya kalli Mufi da har yanzu take miƙo masa hannu alamar ya bata. Duk kuka yarinya yana tafiya da bugun zuciyarta. Take take jin yana dakar mata da zuciya, amma ta dake ta kai zuciyarta nesa. Ɗaukar yarinya ya fita, ya jima kamin ya dawo hannunsa ɗauke da biro da takarda. Ya ɗauki alƙawari idan har yayi ma Mufi magana ba ta ji ba, zai sauke mata, ko da hakan zai zamo amma za ta fushi da shi ne. Zaman su zai ƙare da ita, ya san yana da rufaffiyar zuciya, amma ta tafi tashi rufewa. Idan ya barta a nan ya same ta, inda ya barta a nan ya same ta zaune ta yi tagumi. Sai da ya zauna a gabanta yana facing ɗinta. "Mufida," ya kira ta da wata irin murya, tana irin murya mai tana mai hankali. Haka yasa ta ɗago daga tagumin da ta yi ta sauke saman fuskarsa da ta yi jawur, idanunsa suka kaɗa suka rine. Nan take zuciyarta ta wani doka, sai dai a haka ta riƙe bata nuna ba. Zaki so ki zauna tare da ni mu kula da yarinyar nan ne?" Ta faɗa yana mai kafe ta da idanu. "Amma it's just a question, bana son dogon jawabi. Will you answer me with yes or no?" Ya faɗa cikin dauriya abin da yake ji. Muryarsa tana cracking ta ce, "No." "Good," ya faɗa yana jawo takardar da biro da ke hannunsa ya fara rubutu. Wannan kenan. Ki tabbatar da gobe misalin ƙarfe 10 na rana ya muku gidan nan. Ki tabbatar da kin yi duk yanda na tsara miki. Zaki don na ji yaron ya ce gobe zai zo, zai surprise ɗinsu. Insha Allah da yadda muka tsara hakan za gudanar da shi da ikon Allah. Allah dai ya ba mu sa'a. Yauwa, daga haka suka sallama da wurin Idris ta nufa. Yana zaune yana ciccika takardunsa wa'inda suka zama masa kamar jiki. Wanda duk wata hanya ta da za ta gane na menene ya kulle hanyar. Tsaki ta ja ƙasa ƙasa kamun ta tako zuwa inda yake. Cak ya tsaya ga abin da yake aikatawa. Yana jiran ya ji da me ta zo. "Lafiya? Lafiya ta kawo haka," ta bashi ansa. Kamun ta ce, "Akan magana mu ne fa, gobe ne fa. Ni na ce miki zan je ko? Don haka kada ki cika ni da surutu. Zan je." Murmushi ta saki haɗe da faɗin, "Na gode." Ta fita daga cikin ɗakin tana mai sakin munafikin murmushi. "Idris, ya zaka yi? Zaka da na sanin sani na a rayuwarka, sai na gusar maka da duk wani farin cikin ka," ta faɗa tana kecewa da dariya. Wannan kenan. Yaron yana da sabo, baya da kiwa, kowa na gidan nashi ne. Ga yaron da shegen shiga ne. Yana da kyawu na musamman. Zai gudanar da lecture a Dan Fodiyo kuma ta safe. Shirye-shirye yake cikin saddle bread solid stretch suit coat, ya yi matuƙar kyawu cikin shiga, but har yanzu walwalarsa bata dawo daidai ba. Sai da ya biya ya kai ma Ammi yaron nasa da ke bacci kamin ya kama hanyar zuwa Dan Fodiyo. Wannan kenan. To hannun sa wani cracking yake wurin rubuta abin da bai ɗauke sa minti 3 ba ya ƙare, ya linke ya aza mata saman jikinta. Ya miƙe zai bar ɗakin, har ya kai bakin ƙofa ya juyo, ita ma ɗin kallon sa take, jikinta yana wani irin rawa. "Kada ki damu da Ammi, I will handle anything." Ya faɗi haka ya sa kai ya bar room ɗin. Wani irin kuka ta fashe da shi, anya ko ta yi abin da ya kamata? "Ya Rabbi, gani gare ka," ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Tana cikin wannan halin tsaka mai wuya, ta kasa buɗe takardar da ta shekara tana muradin riƙe ta a hannunta. Yau ga ta ta samu, amma kuma ta kasa buɗewa. Shigowa wata nurse ne ya tsagaitar da ita daga kukan da take yi. Linon ta bata, in ji husband ɗinta, ta fice. Tana jin yunwa, haka yasa ta yi brush ta ƙara gyara jikinta, ta ci abinci sosai, sai da tunani ya rinjaye ta. Tana tunanin ina musu ya tafi da yarinyar da ba da ban ta yi kuka ba da ba za ta san wace jinsi ba ce ba. Bata san da wa take kama ba. Da ita take kama ko da Muzaffar? Ya Rabbi, ta faɗa tana jira zuwan Muzaffar ɗin, amma shiru har 12 ta gota. Tun tana sa ran zuwan sa har bacci ya ɗauke ta. A daren bai bacci ba. Shi tashi kaddara kenan. A nan take yarinyar da Allah ya dasa masa son ta ba tare da sanin yaushe ya masa illa ba, amma ita ba ta son zuciyarsa. Tsanar da take masa har ta kai ga ƙin abin da ta haifa da kanta. Ta sha wahala kamun ta same sa. Zaman su bai da amfanin rabuwa ce kawai mafita. Ko da ko son ta zai zamo ajalin sa ne. Ya faɗa yana lumshe idanunsa. Yarinyarsa mai kyau da shiga lokaci ɗaya ta faɗo masa a rai. Ya Rabbi, have mercy for me. Misalin ƙarfe 8 ya shirya tsaf cikin medicine slim fit light grey suit separate coat, yayi kyawun sa, sai dai kallon da ɗaya zaka yi masa kasa yana cikin damuwa. Ya shigo room da take ciki, inda daidai lokacin da take saka tufafi jin an buɗe ƙofar ne yasa ta saurin juyowa da sauri. Ras ta ji gabanta ya buga, wani irin kyawu daga yayi mata cikin shiga, duk da ko fuskar nan tasa bata ɗauke da walwala.
Shi ma ɗin kallon ta na second kamin ya ce, "Idan kin shirya ki same ni a waje. It almost time." Yana duba wristwatch ɗin da ke ɗaure kan hannunsa. Bai jira me za ta ce ba, ya juya ya bar ɗakin. Wannan nauyin ajiyar zuciya ta sauke kamin ta ci gaba da saka kayanta. "Ka ce mata ta yi sauri, the time is running off." "Okay, ta ce min tana kan hanyar zuwa airport ɗinku, ku haɗu a can, okay?" Yana cikin wayar ta fito tana taku ɗaya ɗaya. Wani ɗaɗas ɗas gabansa ke bugawa. Ta rasa me yasa take jin haka yanzu idan suna tare. Tafiya suke ba mai ce ma ɗan uwansa ƙala. Tunani take ina ya kai yarinya, tana so ta tambaye shi amma tana gudun ya zarge ta wani abu, yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Wannan kenan. A VIP suka zauna, sai lokacin ta ga shigowar nurse nan da ke duba ta ɗauke da yarinya, sai wani kara kaina take tana nan nan da yarinya haka ko ba ƙaramin kular da mafiye ba. A jima a jima ta ja tsaki, duk sun lura da yadda take amma ba wanda ya ce mata ƙala. Misalin ƙarfe 1:40 jirgin sa ya landing a airport ɗin Sokoto. Saukar jirgin sa ya daidai da bugawar zuciyarta. Direba ɗinsa ya faɗo ɗaukar su, tafi ɗaukar su don bai faɗa musu ƙarfe nawa jirgin su zai zo ba. Bata tsammanin zai mata magana ba, sai jin ta yana faɗa, "Kada ki damu da Ammi, I will know what to tell her." Dago da kanta ta kalle shi, daga mata kai alamar yes. Tafiya suke amma zuciyarta na falfal, tana jin wani abu definitely zai faru da ita. Isowar motocin sai dai da zuwan wata mota ƙirar Prado. Ya zamanto motocin suna gaba, suna gaba, motar na bayan su, suka shiga gidan a tare. Jikin ta ji ya sanyi, amma son ganin Aminta yasa ta buɗe ƙofar a hankali ta fita tana mai murmushin yaƙi. A daidai lokacin ya kai idon sa kanta, wani irin doka ƙirjin sa ya Muzaffar idanunsa in ba gizo suke masa ba. "Fatima!" Da ƙarfi ya faɗa yana ɓulle murfin motar da iya ƙarfinsa ya nufe ta gadan-gadan, wanda aka yi ji hankalin duk wanda ke gurin gare su. Bai ida kaiwa inda take tsaye bai zube a wurin sheme. Kanan inda ya kira da Fatima ta yi, sai da gaban ta wani irin doka a kirjinta. Eh, ko a mafarki ta ga wannan fuskar tana gane ta, balle a zahiri. Sai dai abin mamaki, wannan ta yi yarinya da zama Fatima, sai dai in diyar dan uwanta ce. Subhanallah, mutanen da ke wurin ke faɗi kamun a samu direba da ya jawo su ya koma ya ɗauko gorar ruwa ya yayyafa ubangidan nasa. Kamun ta yi wani ƙoƙarin ganin Idris bai ƙara tozali da wannan fuskar ba, an riga ta inda a lokacin har an yayyafa masa ruwa. "Fatima, wallahi ita ce," bakin sa ya soma furtawa bayan ya karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamun ka ce mai magana har ta biye mai tama estate. Miƙewa duk da yadda yake jin jiri bai hana shi tunkarar inda take tsaye ba. Ta zama mutum mutum yadda wannan mutum ya mai da ita Fatiman ƙarfi da yaji. "Farida, zo ki duba min wannan, ba Fatima bace ba?" Sai dai wannan ta yi yarinya da zama Fatima, amma idan har ba Fatima bace ba wannan jini na ce. Yadda ce, ta faɗa tana mai ƙoƙarin kai hannunsa kan fuskar Mufi, wanda sai lokacin ta samu damar motsawa haɗe da saurin ja baya, tana bin mutumin da ta ji ya mata wannan kwarjini da kallo. Ya isa haka, Daddy, ya faɗa yana mai ƙara suwa inda Idris yake tsaye, yana mai bin Mufi da kallon so da ƙauna. Wannan magana ba a nan ya kamata mu yi shi ba, mu tafi ciki inda a nan ba wanda ya lura da Dr. Sara da ke riƙe da baby tana kallon drama. Ganin ba amma Amur ya sa shi karɓar baby daga hannun Sara wadda ke ta sharar baccinta. Ya ce mata ta biyo bayan su. Tafiya yake yana tunanin wannan da ya kira Mufi da jininsa. Ko bai faɗa ba Mufi ƴarsa ce ba, duk ba sa duk da ba sa kama sosai, sai dai suna da yanayi ɗaya da ita. Sai dai kuma ya ga mutumin na masa kama da wanda ya sani. Sai dai a lokacin ya kasa tunawa ko face ɗin wace ce, kuma ko wace ce wannan ɗin a gidan nasu take. Da haka suka ƙaraso part ɗin Ammi, inda ya ji daidai da faɗuwar inda ya daidai da fitowar Ammi daga part ɗin tana mai ƙoƙarin zuwa meeting ɗin da aka buga. Turus ta tsaya haɗe da abinsa da kallo. "Sadauki." "Na'am Ammi." "Mun same ku lafiya?" Maimakon ta amsa masa sai binsa da kallo take kamun ta masa nuni da baby da ke hannunsa. Murmushi ya sake wadda sai da dimples ɗinsa suka lotsa kamin ya miƙa mata baby. Wani irin doka ƙirjin ce lokacin da ta yi arba da fuskar yarinya wadda ba ta da maraba da Muzaffar ɗinta. Shi kenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. That is the surprise, sai faɗa yana faɗaɗa murmushinsa. Tambaya ta so yi masa, sai ta tuna maybe ana can ana jiran su, yasa ta juya. Dan ta yi arba da fuskar Dr. Sara, shikenan hasashen ta ya zama gaskiya. Wannan ce ta haifa wa Muzaffar baby. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa can ƙasa maƙoshi tana danne wani ƙololan baƙin ciki da ke ƙoƙarin takure mata zuciya. Mika masa baby ta ce, "Ka kai ta ciki ta jira mu dawo." Daga haka ta yi gaba. Tunda ta doshi ƙofar shiga meeting hall ɗin, ta ji canjin bugun gaba, amma a haka ta daure ta kutsa kai cikin hall ɗin. Na idanun suka ci a kanta don kowa ya hallara, su kaɗai ake jira. Wata irin zabura Idris ya miƙe tsaye fara nuna Ammi da hannunsa. Sunanta yake ƙoƙarin kira but ya kasa. "Hawwa'u," ya faɗa muryarsa na cracking still yana nuna ta da farce. Da yake kanta a ƙasa yake haka yasa ta saurin ɗago da kanta. Duk da tarin canje-canje da ta gani dangane da shi bai hana ta rashin gane shi ba. Da ɗan ƙarfinta ita ma murya tana cracking ta ce, "Yayana, kai ne?" Ta faɗa tana nuna shi da yatsa, fuskar ta ɗauke da tarin mamaki.
Nan take a wurin ya dubi gabas sai sujudu shukuru don nuna ma Allah farin cikinsa. Yau wannan safiya da mai tai masa kama, ga ƙanwarsa ga kuma ɗiyarsa wadda bai ida tabbatar ko tashi bace ba, amma ko tantama babu Little Fatima sa ce, wato Hamra, wato Hamras. Kowa ya shiru yana kallon bakon al'amari mai cike da abin al'ajabi. Babafi ne ƙarfin halin yin addu'a buɗe taro kamin ya fuskanci Idris ɗin. Ya ce, "To Dr. Idris, kun saka mu a duhu. Ko za ka warware mana gaskiyar lamari? Ina son sanin ta yadda aka yi Mufida ta zamo ɗiyarka, kuma ina son sanin ta yaya aka yi ka san Hauwa. Ban da yake hukuncin cewa Mufida ‘yata ce ba, sai dai ka san shi jini da inda yake baya wulga, sai ka san wannan efa jininka ne. Na rasa ɗiyata tun tana jaririya." Nan ya sanar da su hanyar da aka sace Little Hamra kamar yadda ƙanwar Aisha ta faɗa musu. Suka ƙi yarda, ko in ce Farida ta zuga shi ya ƙi yarda. Wannan kenan. To shekara 19 da suka wuce, na kasance daga ni sai ɗiyata a cikin gidan. Sanin kaina ne ba wanda ke cikin sa a lokacin da mijina ya fita. Ni da kaina na bashi na bi shi da sakawa gate ɗin nan na samu sakata. Har ma da padlock na saka, don Allah ya yi ni mace mai mugun tsoro. Na koma cikin gida, na jima sosai ina mata wasa, daga ƙarshe ma na mata kitso, na sa mata pink and white robalin. Na ƙare na canza mata kaya zuwa wata riga da wando farare ƙal na shan iska. Gaban rigar na da teddy pink ƙarama. Na bata abinci ta yi bacci. Dan na samu ta yi bacci, na ajiye ta saman pink kitty shawl ɗinta saman bed ɗina, ni ko na shiga wanka. Ba zan iya misalta muku yadda a lokacin da ta kowa nan ba, yadda take kuka tana faɗin ko da yadda take kuka tana faɗin ko da na fito na rasa Little Hamra, ko kasa ko sama, na shiga tashin hankali mara misaltuwa a ranar. Na kasa yadda da ƙanwata, na kasa yadda da ita. Maimakon da fi kowa sanin wace ce ita. Amma na san shine destiny ɗin mu. Mun wulakantar da Hauwa, mun wulakantar da Ahmad. Ahmad, dole ne kuma mu girba abin da muka shuka. Wannan kenan. To asalin su haifaffen asalin garin Bauchi ne. Mahaifiyarsu da mahaifinsu sun yi auren zumunta ne, duk da duk wani wanda ke cikin wannan family nasu a wancan karnin auren zumunta ne. Mansur, wanda yaransa ke kiransa da baba, ya kasance mai tsatsauran ra'ayi wanda idan ya kafe akan abu ɗaya ba wanda ya isa ya canza. Sai ya haɗu da mace irinsa Maryama, wato Dada, wadda ra'ayin sai ya zo iri ɗaya. Allah ya zata su da yara huɗu, biyu mata biyu maza, Ahmad, Idris, Hauwa da Aisha. To a nan za mu tsaya, sai ku.